بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله وأجارنا من النار. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna godiya ga Allah madaukakin sarki da ya raya mu, ya nuna mana wannan lokaci mai albarka, kuma wannan wata mai albarka, ya sa mu cikin waɗanda suke masu bautansa. Da fatan Allah ta'ala ya karɓa mana ayyukanmu, ya datar da mu a kan abin da yake so ya yarda da shi, ya kuma sa mu gama lafiya, ya gafarta mana, ya gafarta mu iyayenmu. Kamar yadda aka sani, kullum ana faɗin umarni ne na Allah Tabaraka wa ta'ala musulmi su riƙa tunatar da kawo kansu. Allah ta'ala ya ce fa zakkir, wato fa zakkir innama anta muzakkir, ko wato fa zakkir in nafa'at dhikra, ka tunatar a inda tunatarwa za ta yi amfani. Allah ta'ala ya ce sai ya zakkaru man yakhsha, duk mai tsoron Allah in an tunatar da shi zuciyar shi za ta faɗaku ya tuno abin da yake wajibi a kansa. A ɗan uwa musulmi, al'ummar musulmi al'umma ce da Allah ta'ala ya halicce ta don manufa don ta ci nasara ga dukkan al'amuran da ainihin wato ta fuskanta. Kuma nasarar nan na tabbatuwa ne a idan al'ummar nan ta tsayu a irin matsaya da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin tsaye da ita. Kuma har abada al'umma ba za ta taɓa cin nasara ba in ya zama rayuwarta ya kasance ta taƙaita da ɗaiɗaikunta. Wato rayuwar al'ummar musulmi ko rayuwar ma kowace al'umma ce da ke son cin nasara, ya zama cewa kowa ya ji ya wadatu da kansa, ba ruwansa da wani. Kowa ya ji ya amintu da kansa, ba ruwansa da wani. Wannan rayuwa ce da ba za ta kai ga inda ake so ba. Wannan ya sa Allah Tabaraka wa ta'ala ya ainihin tsara rayuwar musulmi akan rayuwa ce ta hukuma islamiyya, yan uwantaka ta musulunci, hulɗa ta musulunci, rayuwa ta musulunci, wanda kuma duk inda musulmi ya juya wannan muhimma din shi Allah ta'ala yake so ya zama yana zagayawa a zuciyar mutum, a tunanin mutum. Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya tarbiyyantar da mu a kai kowane lokaci ya zama rayuwar musulmi tana zagayawa ne, tana tunawa da muhimmancin abin da ya shafi ɗan uwan shi musulmi. A ɗan uwan musulmi, yana daga cikin abin bakin ciki da muke gani yau, wato bincike da waƙe abubuwan da ke faruwa yau a rayuwar ya nuna wato duk inda ka ga ko mafi yawancin wurare da za ka ga a halin zamantakewa musulmi suna fuskantar ƙasƙanci ko suna fuskantar damuwa ko suna fuskantar gazawa, sai ka samu yawanci matsalar daga musulmin, daga musulmin. Har an waye gari yau, wallahi in kana ganin abin da ke aukuwa cikin musulmi, ba ka da ma dalilin ka ji baƙin cikin wani kafiri na abin da yake dan shi dama Allah ya gaya maka. Ka san matsayin shi, wannan makiyin Allah ne, makiyin addini ne, ba yadda za a yi ka taɓa tunanin wani alkhairi da gare shi. To amma abin da yake da damuwa da baƙin ciki shine abin da ke gudanawa tsakanin musulmi. Wannan.
A gaba ta farko, mu sani mu a matsayin mu al'ummar musulmi, Allah ya wajabta mana san juna. Allah ya wajabta mana san juna. Wallahi dan uwa, ka sani imani da yake shine nagarta mafi girma da Allah yake karɓa wurinka a matsayin ka musulmi, ba ka samun shi sai lokacin da ainihin wato ya zama kana ƙaunar ɗan uwanka musulmi kamar yadda yake ƙaunar kanka. Kana son ma kanka alkhairi, kana son ma ɗan uwanka musulmi alkhairi kamar yadda kake son ma kanka. Wannan wajibi ne da Allah Tabaraka wa ta'ala ya wajabta maka a matsayin ka musulmi. Wajibi ne da ainihin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya wajabta maka a matsayin ka da aka wajabta maka kai biyayya gare shi, cewa musuluncin ka ya zama karɓaɓɓe, addinin ka ya zama ingantacce. To dole ka ga yaya kake da ɗan uwanka musulmi. Kana ƙaunar shi, kana fatan mishi alkhairi kamar yadda kake fatan ma kanka. Kana murna da cin nasarar shi kamar yadda kake ma kanka murna in ka ci nasara. Har tsakaninka da Allah kana jin cewa idan abin nan kana son abu kaza, kana fatan ma wani ya samu abu kaza don kuka musulmi. Wannan kowanne ɗan uwa musulmi, kafin ka haɗu da Allah, ka je kai magana wannan jarabawa. Dan hadisi ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ingantacce ya ce, wanda duk yake so ya haɗu da Allah rana da kiyama yana musulmi, yana musulmi ya uwa, amma Allah ya ce to ya je wa ɗan uwansa da abin da shi ma yake so a zo mishi. In har kana so a koma da alkhairi, a koma da kirki, a koma da mutuntawa, a koma da darajtawa, a koma da ainihin abin da zai daɗaɗa ma rai, to inda gaske ka shirya ka je wa Allah kana musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kai ma ka je wa ɗan uwanka haka. Akwai abubuwan da kullum ka kalle su a cikin musulmi sai ka zubar da hawa na irin rayuwar yau. Za ka samu musulmi ne zai je ɗauki fayil ɗin musulmi ya koyi saboda za a ba shi promotion. Musulmi ne ke aikata, kuma an jima kaɗan za a ce hayya ala sala, za a gan shi a sahun gaba. Musulmi ne irin irin yan uwa zai shirya yadda za a shirya ya ga cewa ainihin an kori mutum daga wurin da yake neman abincinsa, ba dalili saboda kawai baƙin ciki. Don mewa da zai samu, don mewa da zai zama kaza, don me zai samu kaza. Musulmi ne za a shirya da shi, a shirya sharri, a je a kama wani musulmi a mai ƙazafi, a mai abin da duk za a yi mishi na wulaƙanci. Za ka samu musulmi da ya yi musulmi ɗaya haka, ya yi musulmi biyu haka, ya yi uku haka, amma wallahi da za ka bincike shi ko gaba da wani arne ba ne mutumin yi. Irin rayuwar da muke, banda abin da zai je ka ga kila ma ka ga kusanci na zumunci. To abin da muke faɗa, yan uwa, ga sako daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Na farko, ka sani a matsayin ka musulmi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya hana kai gaba, kai gaba da wani musulmi. Manzo Allah ya hana. Manzo Allah ya hana kai hasada. Dan uwanka musulmi ya samu wata ni'ima, har ka ji ta dame ka, har ka ji kana jin haushi, wane ya samu abu kaza. Domin kun ga duk waɗannan abubuwan, waɗannan ɗabi'u suna rubuta manufar Allah ne na al'ummar musulmi su zama al'umma guda ɗaya, su zama ɗan uwa guda. Allah ta'ala ya faɗi cewa innamal mu'minuna ikhwatun fa aslihu baina akhawaykum.
Duk lokacin da mai hassada ya ɗauro hassada, yana ɓata wannan umarni ne na Allah. Duk lokacin da mai gaba ya shiryo gaba, yana ɓata wannan umarni ne na Allah. ‘Yan uwa, wallahi ina gaya mana cewa ku duba, a kullum Allah kaɗai ya san mutanen da yake magafara a wannan wata. Amma akwai musulmai da ba za su samu wannan ba. Ko wallahi ba komai zai sha makace su ba da shi shine gaba da musulmi. Ruwaya ta zo hatta lokacin da za a yi buɗe baki, Allah yana gafarta wa ɗaruruwan musulmai. Adadi mai yawa Allah na gafartawa a wannan lokacin, amma musulmin da yake gaba da wani musulmi, Allah bai lamunce ya gafarta mishi. Duk lokacin da ni'ima ta sami ɗan uwanka, wallahi ɗan uwa musulmi, Allah ya tilasta maka ka tilasta ranka ka ji daɗin wannan abu. Wannan shi ke nuna imani. Har ɗan uwanka zai samu ni'ima, musulmi ne, ka ji haushi. Wallahi tun yanzu ana gaya maka imaninka da matsala, haɗuwanka da Allah da matsala. Tun da dai a zahiri za ka so ni'imar da ta same ka, ta sami wani ɗan uwanka musulmi, to ya lazumce ka kai mai murna. Wannan ba shi yasa manzon Allah har ya koya mana cewa kana kaɗaice kai kaɗai, ɗan uwanka bai sani ba, bai da labari, bai ma san me ake ba, amma za ka fakaici lokacin da ake amsan addu'a. Kila tsakar dare ne, ƙarshen dare ne, ka sa goshin ka kana sujada, ka yi addu'a, Allah, ɗan uwana wane da yake cikin matsala kaza ko yake da buƙata kaza, ka biya mishi. Wannan ba na nuna ƙololuwar soyayya ta kai kana son ɗan uwanka musulmi, kana mai addu'a da zahrul ghaib, bai sani ba shi. Wannan ka kai wannan matsayin, manzo Allah ya ce sai Allah ya faɗa ma mala'ika, kai ma ya ce ma kai ma Allah ya ce ma. Da ni da kai ɗan uwa, don Allah muna jin a ranmu zuciyarmu za ta gamsar da mu haka. Mu ɗaga hannu ko mu je cikin dare, ɗan uwanka musulmi, kaddara ka ce maƙwabcinka a kasuwa, kai kana samun ciniki bai samu, ɗan uwanka wurin aiki ya samu wata matsala, tsakaninka da Allah ba kuna kake yi ba, baka ji daɗi ba saboda ɗan uwanka da Allah kila wanda ba kuna gogoriyo wani mukami, wani matsayi, ya samu matsala a aiki, tsakaninka da Allah daɗi ka ji ko baka ji daɗi ba? Ka tambayi kanka, wannan duka alama ce kai kanka kai wa kanka hukunci. Domin Allah ya lalata ma yadda ba ka san matsala. To kafin ka zama musulmi da Allah zai amshi ka musulmi gangariya, har ka cancanci wasu alƙawura da yi, to ka so mu wannan ɗan musulmi haka. Kun ga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a wani hadisi yake cewa dabba ilaikum da'ul umam qablikum. Manzo Allah ya ce wasu cututtuka na wasu al'ummu da suka gabace ku ya shigo mu ku al'ummar musulmi. Akwai wasu cututtukan da suka gabata wasu al'ummu, to sun shigo ma al'ummar musulmi, al'ummar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wani ɗabi'u ne? Manzo Allah ya ce al-hasad wal baghdha. Hasada, bakin ciki. Bakin ciki da ni'imar da Allah ya yi wa wani musulmi. Wallahi ina nanatawa ga uwa, duk wata ni'ima da Allah ya yi wa musulmi, to ya wajabta ma kai murna. Har ka ji abin na cizon ka, to akwai matsala a imani, sai ka ƙoƙari ka gyara. Wannan shine tabbatan dan uwanka ne musulmi, ni'ima ta same shi, ka ji daɗi a ranka. Duk da ɗabi'a ce ta ɗan adam ya ji ƙaiƙayi, to ka kore ƙaiƙayi dan imanin ka ya tabbata. Hassada da ainihin baƙin ciki, manzo Allah ya ce wal baghdha'u hiya halika. Ita ko hassada da kake gani ko baƙin ciki, kan baƙin ciki da uwan musulmi yana kabbara, yana la ilaha illallah, yana Muhammadu rasulullah, yana astaghfirullah, yana subhanallah. Mutumin da yana sallah yana sa goshin shi a ƙasa, ka yi gaba da shi, Manzon Allah ya ce wal baghdha'u hiya al-haliqa. Ainihin gaba ita ce mai askewa. Ya ce haliqatu dini ko la haliqatu sha'a. Mai aske addini. Gaba da musulmi ji manzon Allah ya yana aske addini, ba wai aske gashi ke mutum. Har in ka ce daga matsalar da zai samu al'umma ta musulmi Allah ya fushi da ita shine gaba tsakaninsu. Dan manzo Allah ya ga a zamanin manzo Allah an ji labarin wanda ya ce bai yadda ya gaba da musulmi. Manzo Allah ya ce Allah ya ce a gaya mai dan aljanna ne. In dai musulmi ne ko kai mai laifi ya yi. Dole ne muna son nagartar mu na musulmai. In mun roƙi Allah ya karɓa alƙawarin da ya mana ya cika. In mun nemi taimako ya ba mu taimakon shi. In mun nemi agaji ya ba mu. Wallahi ruwa alƙawarin da Allah ya kula da mu shine ne ‘yan uwantaka da ke tsakanin mu gyara. Mu gyara ta. Duk inda za a je a dawo, dan uwanka musulmi ne ka gane abin da ake magana addinin nan da za ka kalla, kalmar shahadar nan da za ka kalla yake yi, ita za ka kalla kamar maganar laifin da ya maka. Laifin da ya maka duk mai sauƙi ne ka kalli alaƙar da ta Allah ya halicce ku ne don manufa. Akwai aikin da Allah ya turo ku duniya ku haɗa kai ku yi. Wanda kuma zai tambayi kowanne daga cikin abin da na yake ka yi duniya khalifa na a bayan ƙasa ka yi? Me kai? Me ka assasa? Wace irin abu kuka yi? Ba zai yiwu ka je ka ga Allah kai gaba kai da musulmi ka ce za ka wajibi ne mu yi ƙoƙari mu ga cewa manzo Allah ya ce wallazi nafsu Muhammadin bi na rantse muku da Allah wanda ran Muhammad ke hannunsa la tu'minu hatta tahabu. Dan uwa, manzo Allah sai da ya rantsuwa ya ce na rantse muku da Allah da ran Muhammad ke hannunsa ba za ku zama masu imani da kun juna. Sai musulmi ya zo dan uwan shi musulmi, sai musulmi ya taimaki dan uwan shi musulmi, sai musulmi ya kare dan uwan shi musulmi. Shi yasa wani ya ce al-muslimu aqul muslim la yuzlimu. Kan wani musulmi, manzo Allah ya kafa doka, kan wani musulmi ya je cuto wani musulmi. Wala yakhzuluhu, kai ya taimakon shi. Duk lokacin da dan uwanka musulmi ke neman taimakon ka, wallahi wajibi ne ka taimake shi. Ba wai sunna ne ko musahabi ba, wajibi ne. In ka ki za ku haɗu da Allah. Kar ka ɗauka sallarka, zakkarka, wasu ayyukan da kake yi za su tsira da kai. Ga wani wajibi da Allah ya ɗora maka. Domin wancan wajibin na ‘yan uwantaka idan baka tsare shi wata ran sallan ba za ta yi ba. Wancan ɗan uwanka musulmi ya gane gaba kake da shi kun kama faɗa. Wancan ya gane hasada kake mishi kun kama faɗa. Wancan ka wulaƙanta shi kun kama faɗa. Wancan ya je ciniki ka rusa cinikin kun kama faɗa. Wancan ya je neman aure ka shiga ka rusa kun kama faɗa. Yaushe za a haɗu a nan duka ta su haɗu a addini? Duk ya sa musulunci mai share wa'in abubuwa, manzon Allah ya hana kowanne daga cikin. Wani ya ce la yuslimu, kai ko neman shi ake kai ya miƙa shi. Ya ce ga yana ai mai wanda za a yi shi. Musulmi ɗan uwan musulmi. Daga can ƙarshe ya ce ai mutum ya gama kula sharri ma ya wulaƙanta ɗan uwan shi. Duk inda sharri yake, mutum ya wulaƙanta ɗan uwan shi musulmi ya gama kula sharri. To haka wallahi uwa, duk lokacin da muka waye gari muna kyashin juna, muna cin jujjuyan juna a kasuwa ne, muna nan kowa neman faɗuwar kowa yake. Wani ba ji kawai ya yi an wani promotion, wallahi ba ya ce a kasa bacci. Me yasa? Saboda wani ya ci gaba. Dan wanda musulmi, yanzu kana tsammani wannan damuwa da ka ƙirƙiro wa kanka kana jin za ka ɗaga hannu ka roƙi Allah ya kalle ka, kana baƙin ciki da nasarar ɗan uwanka musulmi, ka ɗauka kuma kai musulmi ƙwarai. Manzon Allah na gaya maka in kana shirye ka ga Allah kana musulmi, ka so ma ɗan uwanka, ka je mai abin da kake so ma kanka, yanzu ya samu nasarar da kai ma kana fatan irin ta.
Har in fa abin ya dame ka, manzo Allah ya ce ga dama da ya baka daga hannun Allah, abin da ka ba wani ni ma ba ni, saboda shi Allah yana da abin da yawa. Wa in min shay'in ya ce illa inda na qabari. Amma yau da uwa in ka kalli rayuwar mu, to addu'a Allah ya ce ne mai addu'a ya taimake mu, dole za mu ta yi. Amma sai ka ga asbab din da za a amsa mana kamar mu shiga. Ai nasarar ka da kake ji, abin da kake so ka samu, nasarar da kake so ka ci, inda kake so ka kai, shi Allah ya dora cin wannan nasara tare da mu'amalarka, sarko ka da uwanka musulmi. Lokacin da kake gaba da wancan musulmin, kana cewa Allah ya baka, shi haushin kai ke. Ko ba Ramadana ba, dukkan mu nan yan uwa karatu muke, muna ji malamai sun sha karanta mana, a ce mana duk Litinin da Alhamis Allah na cewa a kawo fayilin mutane da tura wanda suke gaba ban da su. Wannan ɗabi'a ga ta nan, muna jin wannan magana, muna jin wannan karatu, muna jin wa'annan abubuwan, amma in sai mu danne zukatan mu ci gaba da abin da muke. Wallahi ɗan uwa, ina ji a raina, ina da yaƙinin yau a ce wannan mushkilolin da suke tsakanin na gaba, na bakin ciki, na hassada, na shirya wa juna sharri, kaga musulmi ya zo kila yana da ƙararraki sun fi 10 akan mutum ɗaya na wani shi musulmi. Me ya fa? Ai in dai wane ne shi ba zai natsu ba sai ya wulaƙanta shi. Sai na wulaƙanta wani. Kai, an ce maka wani ma ya sai wulaƙanta wani. Allah ne ya wulaƙanta mutum ya wulaƙanta. Wa man yuridillahu ko ma lahu min mukrim. Allah ne ya wulaƙanta mutum ya. Kuma gashi haka zaka gama aikin banzan ka. Ka ce wai dai kaula wannan ma tunanin ya shiga zuciyarka. Ai wanda da hali a tsige mutum daga cikin al'umma a watsa da shi, don ko shi ne jawo mutane masifa. Wallahi gaba da musulmi ba ƙaramin masifa ba ne yan uwa. Na kusa kuma hayyinan wa inda Allah azim. Muna ganin abu ne mai sauƙi. Wallahi duk mutumin da yake kalmar shahada, duk mutumin da ke kalmar shahada, wanda Allah ya ce duniya ta rushe ya fi ma Allah sauƙi da aka kashe shi. Musulmi ba ƙaramin mutum ba ne. Dan haka wulaƙanci da muke ma junanmu, tozarta junanmu da muke, ku duba hatta fa dan kar ka wulaƙanta wani musulmi, musulunci ya haramta. Ka duba kullum muna karantawa a Allah ya fadl ala ghayr. Haka kawai dan kana ga kana da kuɗi, dan kana ga kana da mukami, ko kana da mulki, ka riƙa jin kafiwa ne. Musulmi, a ina ka gano kuɗi? A ina ka gano kana da fifiko kan? Dan Allah ya baka kuɗi ka fi shi ne fifiko. Wannan kuma shine sai ya ɗauki mutum a gaba ta gaba, sai ga yana da license ne ya wulaƙanta wannan. Wallahi ko a zuci yake taɓa ma cewa kafiwa da kana cikin ka kama hanyar lalacewa. Imani da aƙida da zama mutum na ƙwarai ya fara nesa da kai. ‘Yan uwa, wallahi ina nan da hanya ce ta lalacewa ka gamsu kafiwa ne. Ko da kaddara ka fi shi addini, ko bai ka fi shi, ka dai gode ma Allah ya baka wata ni'ima da kake jin bai ba wani, to shi kuma ka san ta yadda Allah ya suke tare da Allah. Wannan jin kafin wani shi zai ƙara matsar da kai abu na gaba. Daga nan ka ɗauke shi ba komai ba. Daga nan ka ga kallon shi bai isa ba. Daga nan kuma halaka ta same ka. Wajibi duk in aka ce maka wannan musulmi ne, to ka mu'amalance shi da mu'amala mai kyau. Ka ƙaunace shi yadda kake ƙaunar kanka. Ka nemi ainihin Allah ya abun da Allah ya manzo Allah ya kafa, kakkake shi, kakkai mai hasada, kakkai mai bakin ciki, kakka juya mai baya, kakka yanke mishi. Kai ta tunanin ko ina za ku yi zama ta musulunci ko amfanin juna. Yau idan wannan matsalar kaɗai muka samu muka gyara ta, ina tabbatar muku yan uwa za ku ga me za mu zama a ƙasar nan khasa, a duniyar gaba ɗaya. Duk waɗannan musifun da kake gani suna faruwa, ka je daga asalinsu, daga waɗannan abubuwan tsanan juna da muke.
Ba ma fatan kanmu da alkhairi ko kaɗan. Wannan ɗabi'a ta ananiya, kowa kanshi, ta yi tasiri a zukatan har aka waye gari yau mutum da ɗan uwan shi. Ga shari'o'i nan a kotu malam, zai wahala daidai ku za ka ga mutum ya mutu daga ba kama, musamman yana da dukiya, ban ga ana rigima da uwan shi da iyalan shi. Duk kuma dalili ne ta irin waɗannan ɗabi'un da muke ɗauka. Mutum Allah ya rufa mai asiri, ba ma ruwan shi da ruwan shi. Allah ya rufa mai asiri, ba ruwan shi da makwabtan shi. Ba kai Allah Allah yake ma ya ji me zai faru na wani masifa ga wani da ya fi ƙarfi shi, ya ma ƙara nakasa shi. Kuma da yawa za ka ga wa'innan abubuwan bambancin su. To, bambancin siyasa, wasu bambanci na ra'ayi. Kai, wannan masifar yan uwa ta faru na gaba tsakanin musulmi dalilin ƙwallo, kokawa, boxing, waye. Wallahi gaba ta kai wani na shi ya kashe wani a tsakanin musulmi, abin banza mara amfani. Kuma muna nan muna ji, muna son nasara, muna sa Allah ya taimake mu, muna gaba da waliyan shi, muna gaba da junanmu. A haka muke fata Allah ya ba mu nasara. Wajibi ne mu gyara, mu wanke zukatan mu. Nasarar da muke nema shine mai rayuwa mai kyau, mu je lahira mu tsira. Wanda duk ya rasa wannan ya gama asara. Kuma ba za ta samu ba sai ta hanyar mu gyara yan uwantakan mu, kaunaci juna. Allah ta'ala ya gafarta mana. Allah ta'ala ya gafarta mana. Abubuwan da muka yi na kuskure, Allah ya gafarta mana. Abubuwan da muka yi da mantuwa da kuskure da rashin sani duka, Allah ya gafarta mana. Ya gafarta mana, ya gafarta mana iyaye. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا بعده تفرقا معصوما. اللهم لا تجعل فينا ولا منا ولا معنا شقيا ولا محروما، برحمتك يا ارحم الراحمين يا ذا الاكرام. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزه عما يصفون، وسلام على المرسلين والحمد لله.